Atiku Abubakar yana cikin masifa da kuma addu'ar Malam Jafar da take daɗa yin tasiri a kansa. Sassaƙa sarƙaƙiya don saka sarƙar sarƙafa saitin fahimtar mu da suka saba sarrafawa don cimma dakusasshen muradi kalar nasu. Sun mai da kwakwalwar ɗan arewa tamkar ƙullun waina da suke tuya yadda suke so su kuma jujjuya shi ta inda suke so. Lallai asara da kullewar tunani ta gama tabbata ga duk wani talakan Najeriya da har yanzu ba a daina amfani da tsofaffin dabarun siyasa ana wasa da hankalinsa ba. Wannan mutumin idanunsa sun rufe, bai ji bai gani, mulki yake buƙata ta kowane hali. Da al'umma za su fahimci irin gurɓatacciyar manufarsa akan Najeriya, bana tunanin Karima zai ɗauka. Sakaci da amincewa da duk wani sabon shirin waɗannan mutane shine zai zama babban kuskuren da 'yan Najeriya za su tafka tun daga samun 'yancin kai har ya zuwa ƙarshen ƙarni na 21. Ba za ku fahimci tsabar yaudara da ke cikin wannan coalition na su Atiku ba har sai kun buɗe ido kun auna da irin abubuwan da suka faru a baya. Wannan kawai salon siyasa ne da suka saba amfani da shi su shashantar da tunanin ɗan arewa, a ƙarshe su ci amanar talaka. Suna amfani da raunin mu ne na saurin mantuwa su sabauta mu don cikar burukan kansu. Ko kaɗan babu soyayyar mu talakawa a ransa kamar yadda suke claiming. Lokaci yayi mun farka mun gane cewa amincewa da muka yi da gaggan fir'aunoni a matsayin Musa shine silar jikkatuwa da wahalar da 'yan Najeriya ke fama da ita a yau. Tabbas kan mage ya waye.